Amma wani ɓangare, Sheikh Muhammad Lamin, cikin magananka inda yake ya shige min duhu kaɗan, ina so in push back, ya so ka yi magana ta wannan wurin nan. Ibn Taymiyyah an ce Sheikhul Islam, kai kuma ka ce a shakiyin musulunci, ka ce ya shakiyanci. Kai opinion ka kenan, kana da naka kuma reasons. Ka ce ya doubt, ya yi shakkan musulunci Saidina Ali. Nan na so mu ji da kyau fa. Ka ce Ibn Taymiyyah ya yi shakkan musulunci Saidina Ali, kanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wurin nan ni gaskiya, ko da yake ya zama topic by itself, amma ya shige min duhu. Wannan ɓangaren nan tuntube harshe ka yi, mantuwa ne ko da a Ibn Taymiyyan ya yi shakkan musulunci Imamu Ali? Wato ya magana yake? Ina son ka explain minti ɗaya biyu, explain shi mu gano. In ka explain mun samu lokaci mu zo mu digging deeper, amma ba mu kaɗan ka tuntube harshe ne ko ya yake?
Mr. Fuad, ba tuntuban harshe ne ba. A cikin wani littafinsa da ya sa mishi suna wai Minhajus Sunna. A cikin wannan littafi wai ya zo yana comparing Sayyidina Abubakar da Imamu Ali. Ana cewa Imamu Ali ya fi Sayyidina Abubakar.
Kibla FM.
Sai ya ce to yanzu shi Sayyidina Abubakar ya musulunta ne yana dattijo. Shi kuma Imamu Ali ya musulunta yana yaro. Yanzu idan ka tubure ka ce a tabbatar maka da ruwayan musuluncin yaro ya inganta, ya ce bai inganta ba. So which means kenan kaga Imamu Ali duk ibadan nan da ya yi wa Allah da komai da komai, a gaba Allah bai karɓa ba kenan, dan babu authenticity a musuluncinsa.
Subhanallah.
To kaga dama Annabi ya gaya mana, la yuhibbu aliyan illa mu'minun, ba mai son Imamu Ali sai mumini, wala yubghiduhu illa munafiqun, ba mai kinsa sai munafiki. Da haka nace maka tsohon munafiki, kaga ba ni na faɗa ba, kaga hadisi.
To Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam aka ce ba wai Sheikhul Islam ya shi ya gane yake wannan shakkan nan, alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama lokaci ɗaya da kanin shi nan, sun tafi sun dawo tare, sun yi aikin musulunci nan. Manzon Allah bai taba, manzon Allah taba wani bayani hakan ga magana Ibn Taymiyyah ga na wani shakkan koko ce yaro jinjiri musuluncin shi ba tabbas kan ya taba faɗi haka nan? Domin kira Ibn Taymiyyah ya gan cikin hadisan nan ne an taba yi.
Ƙarya ƙarya yake.
Manzo Allah bai taba, ya kirkiro ne.
Ya kirkiro ne, in kuma da shi su kawo mana.
Kai, Ibn Taymiyyah, ni maganan ganda na so in ce kama ba yi haka ba bi taya, amma ka karanta inda ya faɗi wai Minhajin mai Sunna sunan littafin nan kenan, ko ba haka bane?
Sosai ma kuwa, Mr. Fuad.
Sheikh Lamin, akwai bashi kan wannan mutanen da suka ce Shehul Islam no, wai Shehul Islam ya zo ya cast doubt kan musulunci Saidina Ali, babban sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma kane shi. Wai ya cast doubt kan shi. Na'am.
Ba fa Imamu Ali kaɗai ya tsaya ba.
Ha.
Har na Fatimatu alaihi salam.
Diyan mahaki.
Wallahi jallahi sai da ya taɓa ta shi, ce maka tsohon munafiki ne, shakiyin islami ne wannan.
Bari rubuta sunan shi, Ibn Taymiyyah on Cable FM yana zuwa, mun ajiye shi, mun zo mu shiga wurin nan. Ibn Taymiyyah, domin yanda na ji maganan nan akwai sauran maganan Ibn Taymiyyah nan ya kamata mu zo mu duba. Ina da interest cikin wannan bawan Allah nan, mu duba yanda magana yake domin an kafin. Very good. Wannan muna review wani magana da muka ji bakin Sheikh Muhammad Lamin Salis kenan. Yau muka yi tattaunawa da shi Cable FM. Da wannan maganan da ya yi game da Ibn Taymiyyah, abin ya shige mai duhu, domin ya ce wai wannan malamin na Ibn Taymiyyah Ya yi shakkan musuluncin Saidina Ali, first cousin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kanin manzan Allah, wa ya shakka musulunci shi yana cikin wannan littafin da ya referencing nan. Na gaskiya me yasa? Domin wai wani gadama ne tashi ana son a ce kaman Imamu Ali ya fi wato Saidina Abubakar, wai sai shi Ibn Taimiyan shi ya fi son Saidina Abubakar na, sai ya ce Saidina Abubakar shi ya tuba, an tabbatar ya karɓi musulunci ya shiga, amma na Saidina Ali na yana shakkan wannan. Wai na shakkan wannan domin ban sani ba kuna ga kaman yaro ne shiga musulunci nan ko ya magana yake, I don't get it. Amma abin yana da ban tsoro, yana da ban mamaki. An haife shi cikin musulunci ne ko yaro ne shiga musulunci ce sa bai doki confusing. Amma shi ce, in ji Sheikh Lamin, wai shi Ibn Taymiyyah guda gudan kuma ya yi ya raise shakka kuma kan diyan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mai suna Sayyida Fatima. Wai Sayyida Fatima kuma ya cast wato doubts, a shakku da dama kanta. In muka doki wannan magana cewa kamar yaro ko jinjiri in ka shiga musulunci ba ka tuba ba, ba shi da ba sani ba ya musuluncin ka yake. Inda haka mu duka mu ce muna ciki kenan, domin da daman mu an haife mu cikin musuluncin nan ne, an haife mu cikin musuluncin nan. Wasu dai gaskiya sun tuba ne, kagan suna wani anya ne suka zo suka tuba, suka doki shahadan nan, suka yarda da annabci manzan Allah, suka dawo suna musuluncin nan. Amma wasu an haife mu cikin ne direct, ko da yake ba wai muna kwatancin situation mu da Saidina Ali ko Saidina Abubakar ba ne. Amma in ka duba abin da Sheikh Lamin yake cewa Ibn Taymiyyah ya faɗi na, abin da yake imply kenan, in kana yaro cikin abin wai ba tabbas kenan zan ce cikin musuluncin kan nan. Amma wasu kuma suka ce wai Sheikh Lamin wai ya lallankusa karatu Ibn Taymiyyah, wai ba haka Ibn Taymiyyah ya fada ba. Amma abin ban mamaki, gashi Sheikh Lamin fa ya karanta littafin nan Minhajin Sunna, wasu sunan littafin nan kenan, sunnan wannan littafin wasu ne shi kenan, an ka karanta za ka ga wannan maganganun ciki. Shi yasa na ce mu rubuta wannan sunan da mu aje, Ibn Taymiyyah on Cable FM, sannan Minhajin Sunnan na, inda ya yi wannan magana ke ciki kadan da ya faɗin ya bari na ina suspect kaman akwai sauran magana ciki, akwai sauran maganganu ciki. Amma na tuna wani lokaci akwai wani malamin da yake ya yi bayanin littafin sufaye, shi aka ce in kai ba sufi ba ne ba ka ya ka karanta littafin sufaye kai fasara. Ce sha shi Sheikh Laminin nan maybe littafin da yake karanta wanda yana ga wani abu ne, amma fasara abin ko ku fahimta abin kuma wani abu daban ne. You never know. Shi yasa za a samu waɗanda su ce kaman bai yi ma Ibn Taymiyyah adalci ba, amma shi kuma ya ce wai ba kage ba ne, ba sharri ba ne, ga littafin nan abin da ke ciki kowa ya sani. Amma na tunasar da shi, shi wannan Ibn Taymiyyah an ce Sheikhul Islam ne, wai Shehul Islam, shehu ne na musulunci, ko an yadda da shi. Shi kuma ya ce wai a'a, wai ya yi shakkenci cikin musulunci, in ji Sheikh Lamin ya faɗi. Ni na trying ja hankalin shi kaman an ce Shehul Islam ne, shi kuma na ce a a a a a a sam, wai ya yi wato shakkenci cikin musulunci. An mutum ka ce ya yi shakkenci cikin musulunci, babban magana ne fa, babban magana ne, bi ma'ana ya yi abubuwan da yake ba su dace ba ke na cikin musulunci nan, in ka sa ka wannan fahimtar nan. Domin na pause for a second ina tunani, wani lokaci na pause for a second ina tunani, Na yi shuru, tunanin me nake yi? Na yi shuru for one, ba wani one second ba, for good one minute da yake magana na kafin in je in catch up inda ya kai cikin programin na shaida nake process wannan magana Ibn Taymiyyah. Ina process wannan magana Ibn Taymiyyah nan in fahimce shin Ibn Taymiyyah ya yi duba Sayyidina Ali ya yi mishi iri wannan kwankwanto. Abin da nake tunani kenan, domin naga kaman mutum dai in dai ka san, wato in ka san shi wannan bawan Allah nan, baka wannan kwankwanto nan. In ka san shi wato Sayyidina Ali, baka wannan kwankwanto ka je kana wai kana kwankwanto musuluncin shi. Ba shi Sayyidina Ali kawai ba, da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Ni na ga kamar wanga bayan Allah nan dai kwankwanto musuluncinsu, in ka shiga wannan gonan nan to ka kama kanka aiki, ka kawo ma kanka babban aiki, don ka ji wuya kafin kai ka prove anything. Don bayan Allah ne da yake su da su aka yi abubuwa da dama cikin musuluncin da in dai sun commit wani abu kuma ne, Ubangiji shi zai gane wannan abin da yake sun commit na. Tarihi kuma ka karanta ka samu wani idea, amma ka shiga cikin shakkan musuluncin wani, wannan babban abu ne. Amma wai Ibn Taymiyyah wai ya yi kuma da sauƙi, bai ji nauyin yin wannan abin nan ba, in ji Sheikh Muhammad Lamin Salis. In Allah ya da wannan topic nan mun zo mu engage on Cable FM lokaci ba mai jimawa ba, za mu zo mu yi wannan discussion na, sannan kuma mu shiga other ɓangarorin tattaunawa mu. Akwai segment da dama cikin tattaunawan da muka da Sheikh Lamin da yake yana da very revealing. More ya fito. Website mu na Cable FM shine www.cablefm.com. Duk waɗanda yake kuna sauraron kamin shirinmu na jiya, shakan jiya, satin da ya wuce, ku hau kan wannan site nan, za ku samu wannan shirye-shirye da kuma nambobinmu da ake daukawa kiranmu. Until the next update ko segment na wannan fact checking da muke yi, mun zo mu duduba wa yanzu ga muna wule muka abin da ya faɗi na mun dawo mun shiga cikin deeper. Stay safe. Salam.